To alhamdulillah jama'a, na tabbatar da cewa kuna da masaniyar cewa maganar sulhu ta riga ta wargaje. Babu maganar sulhu, ba a je ko ina ba, kowanne bai ɗauki buƙatun kowanne ba, duk da dai kowanne sai da ya karɓa kuma sannan ya yadda, sannan aka zo aka zauna. Jamhuriyar Musulunci ba ta karɓi buƙatun ƙasar Amerikan ba. Ƙasar Amerikan duk da ta yi fuska biyu, baki biyu, abin da aka bata ta karɓa da farko daban, abin da kuma ta zo da shi daban. To a yanzu dai haka babu maganar sulhu, sai dai kuma sabon salo na biyu. Wato sai dai kuma sabon faɗa na biyu. Amma jama'a, muna tabbatar muku da cewa wannan sabon faɗan da za a fafata na biyu ba irin wancan ba ne da aka yi kwana 40. Ba irin wancan ba ne, ya bambanta da wancan. Wannan zai ba mu mamaki, kuma sannan wannan zai fi ballo masifa akan wancan, saboda wannan kowai za a yi ne ko a mutu ko a yi rai. Ƙasar American ta rantse, Jamhuriyar Musulunci ta rantse. Ƙasar American tana nan akan cewa ita ce babba, za ta yi abin da ta ga dama a Middle East. Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ku isa ba, in dai akan ƙasa ta ce kuma akan kare ƙasa ta ce, to zan nuna muku cewa ba ku isa ba. A yanzu maganar nake muku, kowane ɓangare yana nan yana shiri, amma wannan ɓangaren fa akwai manya-manyan ƙasashe waɗanda za a gansu a tare, amma kuma za a ga an bambance, ko kuma ce akwai manya-manyan ƙasashe da kowanne zai ɗauki kowane ɓangare, kuma suna nan tsakanin Jamhuriyar Musulunci. Suna nan tsakanin Jamhuriyar Musulunci, suna nan kuma abokanan juna ne, aminan juna ne, kai a ciki ma har da ƙasar da ake tunanin an yi sulhun da ita. To a wannan ɓangaren fa, a wannan ɓangaren ne za a yi fafatawar da Middle East sai ta rikice. Za a yi fafatawar da ko ina sai ya rikice. Za a yi wannan ɓangaren faɗa nake muku, ban shiga ɓangaren kasuwanci ba. Ban shiga ɓangaren kasuwanci ba. A wannan faɗan na biyu a shine za a yi na namu na namu, ku zo mu je. Kuma a yanzu haka ba a yi faɗan ba, amma kowanne yana ɗaukan ɓangare, kuma kowanne yana nuna ga inda ya dosa. Kowanne kai barin da ya taƙaice muku labari, ƙasashe guda biyu a wannan faɗan, manya-manyan ƙasashe guda biyu na musulmi za a shiga wannan faɗan. Ƙasa ta ɗaya za ta tsaya ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ne. Ƙasa ta ɗaya kuma za ta tsaya a jamhuriyar a ƙasar da ƙasar Amerika ne, a ciki har da ƙasar da aka tattauna da ita. A ciki har da ƙasar da ita ce ta ɗauki nauyin tattaunawan, har da ita ake tunanin cewa za a fafata a wannan faɗan. Sai dai wanda Allah ya tsirar. Akwai Turkiya, akwai kuma Pakistan. Wa'annan ƙasashen kowanne yana nan yana da ƙudurinsa wajen yaƙar wani daga cikin, yana ƙoƙarin goyawa wani daga cikin, yana ƙoƙarin goyawa wasu ƙasashen daga cikin wa'annan masu faɗa. Amma yanzu ba zan iya ce muku ga ƙasashen ba, ina so ku gaya mun cewa idan aka tashi fafatawa, wani ɓangare da wani ɓangare ne za a bi, musamman ƙasar Turkiya, wace ƙasa ake tunanin za ta marawa, kuma sannan musamman ƙasar Pakistan, wani ƙasa ake ganin za ta marawa? Dan a yanzu haka ƙasar Pakistan tana nan tana shirya sojojinta, ta ma fara tura makamanta, ta ma fara tura sojojinta a wasu ƙasashen da ake ganin cewa suna tare da American, ko kuma in ce suna tare da American, suna tare, kuma a yanzu haka ta fara tura sojojinta. Kuma sannan a Justin na biyu, duk da dai ita bata yi tunanin za ta shiga ba, amma sai ta shiga ba, amma za ta iya fuskantar samun matsala daga cikin gida. Dan daga lokacin da 'yan ƙasar suka gane cewa ga inda ƙasar su ta dosa fa, to daga wannan lokacin rikicin gida zai tashi. Dama ita ƙasar Turkiya ta fito a haƙiƙaninta, dama kuma mun gaya muku faɗan Siriya shine yasa ƙasar Turkiya ta shiga hankalinta. Faɗan Siriya da mamayar Siriya da aka yi shi yasa ƙasar Turkiya ta shiga hankalinta, ta koma wannan ɓangaren. A yanzu ta fara mai da martani a inda, wato a wayanda suka yaudare ta, kuma za mu iya cewa gwara haka. Amma fa a wannan karan akwai manya-manyan ƙasashen Larabawa da za su jawo ƙasar Pakistan, wato wajen yadda za a zo a gwada tsakanin Iran da kuma ƙasar Pakistan ɗin za ta kasance ne. Kuma wannan abin da zai faru, in dai ba a yi wasa ba, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai in tabbatar muku da cewa a wannan karan har da ƙasar China ta shiga. A wannan karan har da, ba zan ce Rasha za ta shiga ba, amma North Korea sai ta shiga. Akwai manya-manyan ƙasashen da ba za su taɓa bari a yi wasa da dukiyoyin.